Mune wa malam barka da shigowa.
To, masha Allah.
Gafarta malam, samari sun ce ba a kula su ba.
Na'am.
Musamman ma ba a shiga ajinsu ba, kuma sun turo tambayoyi ba a ba su amsa ba.
Na'am.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Soyayya gaskiya ce.
Akwai wadda ta zo ta ce tana son wani, amma sai aka ce kai kiyaye kanka. A gidansu AC take sha, take cin ƙwai da madara.
Wallahi tal kai.
To malam.
Tana cin kwai, tana cin me?
Eh, da madara.
Rahama ka goga.
Alhamdulillah.
Ka tafi gidan irin waɗannan.
Wato idan ka ce ma kai ka bijire sai daidai kai ka yi ganganci.
Ai ba za ka yi arziki ba.
Da hayya ka yi.
Ah, sai ka tafi can, ka je can. Kana tun da kai ka gado a mutum ya taho a ya sha wahala a duniya. Malam, gidansu da AC. Tana cin kwai, tana cin madara, ai rungumo kaza, ai ka zama dan gida.
Allahu akbar.
Ai Allah ne ya taimake ka. Kana rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya karɓa addu'arka, ya jefa yar mai masu hali ta ji tana son ka. Shikenan fa, in kai sa'a shikenan ana jawo ka ka zama ɗa, shikenan.
To kenan a nan ya kamata shi kuma mutum mai wace irin niyya ya kamata ya ƙudire a ransa, ta zuwa ya ci kuɗi ko ta zuwa a zauna lafiya?
Inda ai kana tafiya da niyyar cin kuɗi, ai ka mutu.
To.
Ai kawai dai Allah ne ya taimake ka, ai kuɗin ma za ka ci. Malam, ni Hafizu, idan in Allah da ma Allah ma ya hore min, alhamdulillah. Ni ba Wallahi ban yarda da talauci ba.
Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Malam, baka yarda da To ba halitta ba ne?
A ni ban yarda da shi a jiki. Ko a to ai ba irin ciki na zai kama ba. Ya ce ya kama wanda irin waɗanda zai kama.
Allahu akbar.
In Allah ya da mu muna da yaƙinin Allah ya bamu.
Alhamdulillah.
Ko da aljihuna ba ni da ko kwandala.
Mun gode wa Allah.
A to ni ban yarda da in nakan zauna ban da ko kwandala din. Malam, ciki na ya ta kulul duka, amma dai duk da haka ni ba talaka ba, zan ce kai na talaka.
Alhamdulillah.
To misali, a shi ni duk ina da ya, Allah ya zama shaida ni ne a raina. Ɗana, ɗan da ya auri ‘yata, zan dawo zan jawo shi jikina ne ya riƙa ganin kima ta fiye da yadda ake zato.
Ta zare masa ido ko?
Ba ta zare masa ido, lallaɓa shi, yi masa shagwaɓa, me kake so?
Oho.
In ina da hali in ba shi gida, in ina da dama in sai mai mota.
Me hikimar yin hakan, malam?
La haula wala ka sai wa ƴarka daraja da mutunci. Wai wallahi ai kai.
Wato kenan nuna shi sirikinka da ɗan yatsa da yi masa warning da ko ka sako ta in ba za ta zauna ba kenan.
Ka kashe ƴarka.
Ya hayya To.
Ka kashe ta. Ba ta da wani kima a gidan. Malam, na tarbi kes, mace ce a gabana ina musu sulhu. Ga ta ga mijinta, take cewa malam ka gaya wa wannan aladan ya sake ni.
Subhanallah.
Malam, wannan fa wuta zai kai ni saboda ya ƙi saki na. Ba don komai ba, don jiya ma sai da na kawo namiji nan gidan.
Ya hayya.
A gaban mijin fa. Na shiru na ce malam kai fa yaya? Subhanallah, subhanallah. Sai ce malam ya aka ce ai malam wannan duk abin da ta gaya ma kaɗan ta gaya ma. Kai ba za ka sake ta ba? Ya ce a duniya ba abin da nake so illa sakinta, amma ba za ta saku ba.
To.
Me yasa ba za ta saku ba? Mahaifinta ya mun abin da ba zan iya sakinta ba. Ko me za ta mun?
Ilaha illallah.
Mahaifinta ya ja ni a jiki ya mun abin da ni ba sai dai shi ya zo ya ce ya sake ta.
Allahu akbar.
To yanzu ka kadarta da mahaifin yarinyar suna yin harare harare da shi ya
A tuntunin ma ina ga ma ƙarshen ta bayan ya sake ta ma sai ya kama uban.
Sosai kuwa ya ce a biya shi.
Eh.
To kaga kenan.
To.
Akwai wato ba zan ba da misali da kaina ba saboda jama'a da yawa suna kallon mu. Akwai wani da yake bani labari. Yarinya ce ya ji yana so.
To.
Uba mahaifin yarinyar sai ya ɗan ja shi a jiki. Malam ya ɗan zari kuɗi ya ɗan bashi. Ya masa mu'amala mai kyau. Sai ya ji yarinyar nan duk abin da za ta yi masa zai iya haƙura ba don komai ba saboda darajar mahaifinta.
Allah sarki.
To saboda haka ni Hafizu in ina da ‘ya, wallahi tallahi ɗana ai sirikina, wallahi zan bashi gida.
Allahu akbar.
Zan bashi mota.
Zan ba shi kuɗi, zan jawo shi in ji matsalarsa. Kai, me yake faruwa? Ba dai ta ma wani abu ko? To kai haƙuri, ka san mata. Ha, wallahi ba, ha, ba wane mutum, ai lafiya lau muke. Ko da ku tana gasa masa azaba, shi cewa zai lafiya lau.
Allah sarki.
Saboda abin da ne masa. To saboda haka iyaye, kar sarki ɗa ne, in dai ka iya ɗaukar ‘yarka ka bashi, to wajibi ne ka jawo shi a jikinka. In ba haka ba, ‘yarka tana cikin matsala.
To ta yaya za ka wayarwa da matarka kai ta fahimci ita ma ɗanta ne? Saboda wani lokacin akan samu fitinar ne ba daga shi namijin ba, cewa ba za mu sai da akuya ta dawo ta goge mana danga ba.
Aikin banza, aikin wofi. In ba ta gogi danga ba, me za ta goge? Ashe ba, ashe gidan matsiyata ne.
To.
Duk wanda ka ji yana cewa ba zan sai da akuya ta dawo ta ci min danga ba, gidan babu ne.
To.
Gidan babu akwai.
Wato dangan ma ake so ta zo ta goga
kenan. Haba malam, ai inda akwai a zo a ci. Mu nan gidan bayarwa ne.
Allahu akbar.
Ki je malam, kai da mijin da matar ku zo a nan mu ɗauka mu ba ku.
Allah sarki.
Ku riƙa ci, ku ji daɗi. Amma wai ni fa ba ya na aurar da ke, kin zo kina cin abinci, ina miki kaza. Ashe talaka ne kai, ba ka ba arziki. Ɗanka. Yau ni ɗana malam ko ƴata.
Kenan ƴaƴan ita ma da ta haifa su ma zo nan gidan.
Su zo mana.
Allah sarki.
Ku zo ku ci daɗi malam. Daga duniya sai lahira sai aljanna.
Allah ya sa.
Shekara 50 ba zan ƙara a duniya ba.
Ya hayyu ya qayyum.
To dole in ina da shi ku zo ku ci daɗi.
Allah sarki.
Malam, ina son fa a ci daɗi ba.
Allah ya ba mu iko malam.
Eh, a ci daɗi, a ci nama, a sha madara, sha Maltina.
Allahu akbar.
Yara su tafi makaranta.
Allah sarki.
Ana ka gidan kakanmu na tafi.
Allah sarki.
Kai, kakan nan namu, kakan nan namu.
Wato in mutum ya mutu sai a yi kuka sosai.
Za a yi kuka, amma kana ƴaƴan jikokinka sun zo kana taɓa ta rai. Ka ja su a jiki, ƴaƴanka ne.
Kuma ba mamaki kyautata wa surukin farko da kai a karɓi ƙannan wannan mata.
Kai da gudu kuwa. Ya yanzu baka san wani abu, ka gani nan?
Eh.
Ina gaya wa mata, ko shekaran jiya na tara wasu mata a makaranta, na ce kai, ina musu wasa. Ke, ina saurayinki? Malam, ba saurayi. Na ce aikin banza, ki nemo mana. Ki nemo. Ha, ina zan nemo? Na ce da kin ga wanda ya miki, ki riƙa masa murmushi, kina mai fara'a, kina masa, kina haka.
Malam, an ce wai ai zubar da aji.
Haka suka faɗa. Wa Allah ya kiyaye.
Yawwa.
In kira namiji?
Eh.
Ai cewa zai yi, ana yin faɗa zai mun gori.
Haka suke cewa. Haka. To amma a musulunci ya halatta?
Ya halatta mana.
Budurwa ta ga saurayi ta ce ina son ka?
Sosai kuwa. Ɗan mutunci da ɗan mutunci ne ba zai mata wulaƙanci ba.
To.
Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Da ya ga ‘yarsa, mijinta an kashe shi a Badar.
Allahu akbar.
Bai samu ya yi mi, ba ta yi aure ba.
Ba ta yi aure ba.
Sai ya je wajen Sayyidina Usman ya ce, yaya, ga ‘yata fa. Kana da buƙata? Ya ce, a'a, la ahtaj.
Allahu akbar.
Ba na buƙata yanzu. Sai ya ce, na gode, jazakallah. Ya tafi wajen Sayyidina Abubakar. Ya ce, kai, ya ga ‘yata? Ya ce, sai ya ƙi bashi respond.
Allah sarki.
Abin ya ɓata masa rai.
Bai bashi amsa ba.
Da ka bani amsa, kana so ko ba ka so?
Shi bai ce eh ba, bai ce a'a ba.
Shikenan kawai manzo Allah da ya ji labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga halin da ake ciki, sai ya ce ku je ku gaya masa ni ina so.
Ya hayyu ya qayyum.
Sai ya aure ta.
Ƙurunƙus.
An gama ai. Sayyidina Abubakar ya ce ai na so in ji manzo Allah yana magana cewa tun da dai gashi ana tare da Umaru, ‘yarsa kuma mijinta an kashe shi a Badar, ba a samu wanda ya zo ba, to mu sai mu kamata ya mu aure ta mu riƙe ta.
Allah sarki.
Saboda karamci.
La ilaha illallah.
Amma ni ba zan yi irin wannan auren ba.
To me yasa malam?
Auren tausayi ai akwai matsala.
To ba koyi kai ba?
A irin ai akwai koyin da kai ka san ma ba zai yiwu ba. In ko kai zaka halakar da kanka.
To.
A irin mutanen namu na zamani. Koyi ai akwai abubuwa sunnonin da wasu kususiya ce.
To.
Ma'ana sun keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa malamai suke cewa baka ga manzon Allah ba da bazawara ya fara ba, amma cewa ya ka auri budurwa.
To a farko kenan.
Eh.
To amma za ka iya auren wacce ta girme ka ɗin ma ko budurwa ce ko?
Za ka iya aura, amma ni ba zan aura ba. Wallahi ƙararrama zan ɗauka.
Malam.
Ki ta mun shagwaban nan.
Malam, 'yan matan yanzu fa, 'yan ƙanana ƙananan nan ana ganin fa.
Ana ganin me?
To malam.
'Yar ƙarama zan duba.
To ko da ni ba malami ba ne, ni ma zan iya duba ƙarama? To ai ban sani ba ko akwai wata addu'a.
Ka je ka duba rikibebiya. Ai mu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ya koya mana rayuwa, algafata malam. Ya auri Nana Aisha tana shekarun da ba su kai 10 ba. Ta tare tana wato da shekara abin da ya kai kamar 14 Ne ko 14 ne ko 15, ba ta kai shekara 15 ba ta tare. Amma an ɗaura auren shekarun ƙasa da 10.
Allahu akbar.
Ka fahimta? To kaga kenan kuma ya zo ya auri wadda ta bashi shekara 20. Sai da tana Khadija, in ba na mance kissar ba. Ta girme shi, ta bashi ko shekara 20 haka. Tunda ta girme shi dai a ruwayar. To kaga ni yanzu irin mu dai a dai kin tsufa.
Malam, to a musuluncin ya halatta kalmar da ake faɗa ta wuf?
Musulunci bai yaƙi wuf ba, amma dai ba musulunci ne ya zo da wuf ba. Al'adar Bahaushe ta zo da wuf. Saboda haka sai ka je ka yi wuf ɗinka, musulunci na buƙatar wuf tunda ma'anarsa aure.
Eh, haka ne.
Eh, ya halatta a je a yi wuf. Amma ni kai ban san ra'ayinka ba.
A'a, to malam.
Ni fa in aka jijjigo ni nauyi ga.
To ai ko malam malamai ne ko?
Ba ban da ma malamai. Malam, ka je kai auren soyayya.
Eh, na
Ka kalli matarka ka ji daɗi.
Wacce kake so take son ka?
Wadda kake so take son ka.
To wa ya kamata ya fi son wani ne?
To.
Yanzu ana son zaman lafiya, malam.
To gaskiya ana maganganu ka fi matarka abubuwa, tafi ka wasu, ku haɗa a wasu. Duk da dai masu hikima ne suka faɗa abin da hikima. To ita dai ana cewa ya zama ta fi so son ka akan yadda kake son ta.
Saboda rauni kenan?
Eh, ka kuma ta fi ka kyau.
Malam. To, matarka tafi ka kyau?
A ai haka, ai haba algafata malam. Ai mace ai ta zama kyakkyawa, ai ta zama ai ta fi ka, ai kai ne zaka kalle ta ka ji daɗi.
Ita ka to.
In ta yi maka murmushi sai ka ji har cikin biranen zuciyarka.
Eh, haka ne, malam.
Ba in ta yi ma murmushi ka ji.
Wato kenan dai ita aurar mace mai kyau, yadda ake faɗa jarin ne yana da cikin jari?
Malam, yana da amfani, kawai matsalar dai ba ka da kwanciyar hankali.
A'a.
In ba kai dace ba.
Malam, to kamar yaya?
Tana ganin ko ka sake ta za ta auri wani. Sannan ana ta yawan gaya mata mai kyau, kyakkyawa, beautiful, kanta ya girmama. Tana jin kawai ita mai kyau ce. Tana jin kawai alfarma take maka. Shaiɗanu da shakiyai za su yi ta bibiyar ta ko kun yi aure.
To.
Sai dai kana ta kafa kafa. To kaga wannan illa ne auren mai kyau ɗin.
To kuma auren mummuna fa?
Yana da amfani. Wallahi ta iya riƙon miji mummuna. Kai!
Wato mace mummuna ta iya.
Allah ya saka wa mummuna da alkhairi. Ai mummuna malam, ka samu mummuna. Yadda ka san kai ne mai martaba. Haka sarki za ta mai da kai, malam.
Saboda ta san ba ta da kyau?
A'a, ni dai ban ce haka ba. Kawai dai mummuna ta yi. Ba wulaƙanci, babu jan aji, ga biyayya.
Wato kenan in ta fita baka da fargaba.
Ba ka da fargaba ko ai wa Allah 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 Allah.
To yanzu malam, aka ajiye ga kyakkyawa ga mummuna, aka ce malam tafaddal kuke ci ko?
Eh.
To wane ne?
Ni duba zan ga wacce na fi so.
Oho, to.
Ai ni kyau bala'i ne. Mace kyawawan farin wani ke fari wani kaza wani kaza.
To fari ne kyau dama, malam?
A'a, ba shi ba fari gashi nan suna ta ban ni ma yanzu nan da na je na goggoga abubuwa ƙwaya suke sha ne komai.
To a malam, to ni da ba likita ba.
To wai na ji an ce ana bleaching. Ni ma yanzu ina jiwa misali ko kai kana zuba sai ka zama fari. Duk wannan ƙarya ce. Ai kyawu ba na kyan fuska ba. Ɗan maciji.
Fata ba. Eh. To.
Ɗan maciji kyakkyawa ne, amma in ya baka ko ka mutu. Gashi ne san malele a jiki.
Kai, ikon Allah.
Sannan da sukari da gishiri a mu'amala duk ɗaya ne. Sai ka ɗanɗana romo, sai ka ji wannan zaƙi, sai ka ji me Wannan gishiri.
Gishiri.
To haka ɗan adam yake, sai an yi testing ɗinsu ake gane waye. To kaga kyau ya zama kyawun zuciya shi ya fi, ba kyan gangan jiki ba. Saboda haka ni ina son kyakkyawa a fuska. Hafizu yana son kyakkyawa kuma yana addu'a ma Allah ya bashi mace ta gari yanzu.
To Allah ya amince.
Tunda muna yanzu muna nan muna nema mu.
Allah ya amince mana.
Amin, amin.
Sai dai a baya ka faɗi cewa ba ka son waje ta girme ka.
Eh?
Ko?
A gaskiya ni na fi son ƴan ƙararrama.
Wai to ƙaramin jiki ko ƙananan shekaru?
A me ƴan ƙananan shekaru.
Oho, to ko da ƙatuwa ce.
Na fi son ƙatuwa.
Allah ya taimaki malam.
Ah, shi ne ai. Ni duk wanda na samu a bari duk wanda na samu sai wanda ta kwanta mu.
Malam, kar ba a yi ta kiran waya ana turo hotuna.
A kamar ya.
An kaji ana turo hotuna. Ai mutum da kuɗi.
Allah sarki.
Sai mai kuɗi, Hafizu ko almajiri ne. Ana kan nema dai yanzu. Babu su a ƙasa, amma dai ana nema.
Allah ya kawo masu albarka.
Allah ya kawo mana ni da kai ma insha Allah.
To Allah ya lamunce
To kai da yiwuwar ana buƙatar ƙarin ne?
To malam.
Ko tsoro kake ji?
A ba tsoro nake ji ba.
To ya aka?
Ni kaina malam zan yi ƙari. Saboda ni akwai dalilai na son na yi ƙari.
To.
Ni ma ina son gaba a auri 'yata.
Haka ne.
Sannan kuma ina jin tausayin mata.
La ilaha illallah.
Domin daga lokacin da na yi aure malam, sai na gane aure akwai rahama a ciki. To sai nake son inda nake cikin rahama da ni'ima da bambancin wancan lokacin, to a ce ita ma wata ta shiga daga ciki ta tsinci kanta a cikin wannan rahama da jin daɗi.
Haka